A ranar Alhamis ɗin nan ne za a ɓarje gumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International. Kwanton wasa na mako na 14 a filin wasa na Sani Abacha, filin wasan da yake ɗaukar magoya baya mutum 16,000. Idan muka je da haɗuwar ƙungiyoyin nan guda biyu, za ku ji cewa ƙungiyoyin nan guda biyu sun haɗu ne har sau 23, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta mamaye wasan har ta samu nasara su 11. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta samu nasara su 10, suka yi draw su biyu a tarihi. Wajen zira ƙwallo a raga kuwa, an zira ƙwallo guda 54. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta samu nasarar zira ƙwallo a raga har sau 28. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta samu zira ƙwallo a raga sau 26. Sai dai a ranar 3 ga watan Afrilu ne na shekarar 2024 ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta samu ta yi raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ci 5-0. Ya kuke ganin yadda wasan zai kaya a filin wasa na Sani Abacha? Ku bayyana mana ra'ayinku don ganin yadda wasan zai kaya.